Lau, shugaban ƙungiyar Izala, yayin da ake cikin wannan taro na haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar Izala da Majalisar Musulunci ta Duniya Rabita, an kuma bayanai da yawa. Ya shugaba, yi mana bayani irin saƙon da ke isar a wajen wannan taro zuwa yanzu.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa walahu bi ihsan ila yawmiddin. A bayan haka, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da buɗe wannan taro mai albarka cikin ƙoshin lafiya da kuma fatan alkhairi da duk al'ummar musulmai suka yi wannan taro. Ina godiya, bayan godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga duk wanda suka zo don halartar wannan taro. Babban saƙon da taron ke ɗauke da shi shine irin wannan bambance-bambance da muke da shi ba zai hana mu zauna tare lafiya ba. Domin al'umma Allah ya yi su daban-daban, ya halicce su suna da ainihin wato nau'i daban-daban na halitta. Yadda muka ga muke rayuwa a wannan ƙasa tamu, muna da mabambanta harsuna na rayuwa, duk da cewa kalan mu iri ɗaya, to duniyar ma haka take, akwai kaloli daban-daban. Duk inda Allah ya ajiye ku, ya san hikimarsa na ajiye ku tare. To kada wannan bambance-bambance da ke tsakaninku ya sa kuma ku yi ta gaba da ƙiyayya a tsakani. Shi yasa muke ga muna da hakki a matsayin mu na wannan ƙungiya mai albarka, tare da haɗin kan ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami, ƙungiyar wato ƙololuwa ta ƙungiyoyin musulmi na duniya. In ba manta ba, mun taɓa irin wannan taro shekara 10 ko 11 da suka wuce. Bana ma muka ga ya kamata mu sake irin wannan taro. Muna da hakki mu ba da gudumawar mu wurin zaman lafiyar ƙasarmu. Ƙasa ce take ɗauke da musulmi da wanda ba musulmi ba. A musulman ma a tsakaninmu akwai bambance-bambancen fahimta. Saboda haka a sai bambance-bambancen da ke fahimtar tsakanin al'ummar musulmi ba zai hana su samu wani wuri kuma na haɗuwa, in wani ƙalubale ya taso wa musulunci su tare shi don a warware shi ba. Bambance-bambance da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ba zai hana kuma ƙasarmu in wani ƙalubale ya taso mu haɗu mu yi maganin wannan ƙalubale ba. Abin da ke faruwa na rashin zaman lafiya, na ta'addanci, na zub da jini, na sace-sacen mutane, ana yawa musulmi, ana wanda ba musulmi ba. Kenan da musulmi da wanda ba musulmi ba suna da hakkin neman zaman lafiya a ƙasa. Don haka wannan ba yana nuna za mu iya mai da addinanmu ya zamanto addini guda ba. Allah ya riga ya halicce mu, ya gwada mana addinin da ya kamata mu bi a matsayinmu na musulmi. Mun san Allah subhanahu wataala ya yi mu musulmi, kuma mu kira waɗanda ba musulmi ba da hikima zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka wurin kiransu kuma mu yi amfani da hikima, kada mu yi amfani da wasu kalmomi da zai sa garin kiransu su mai da kuma kalmomin zuwa ga cin mutunci ga addini ko ma ga Allah Maɗaukakin sarki. To saboda haka akwai buƙatar irin wannan tattaunawa. Manzon Allah ya yi zaman Madina da Yahudawa suna bin addinin su, musulmai suna bin addinin su, amma kuma wurin kare ƙasa haɗuwa ake a kare ƙasar ta Madina domin ta zauna lafiya. Kuma akwai buƙatar Najeriya mu samu haka. In aka dawo cikin ƙungiyoyin musulunci kuma akwai buƙatar a samu haɗin kai irin wannan, ya zamanto kowa na kallon girman kowa. Sannan wannan haɗin kan zai inganta ne ya yi kyau in muka koma ga asali, Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ba zai sanya mana rikici ko faɗa ko fitina ba. Don haka wannan manufar zuwar shine a samu haɗin kai duk da cewa akwai bambance-bambancen fahimta domin a zauna lafiya.
Ganin cewa kun haɗa musulmi da Kirista da gwamnati da duk masu ruwa da tsaki da abin ya shafa, akwai wasu dabaru da kuka fitar da yadda za a fuskanci wannan abu, musamman ganin cewa Najeriya da ake ciki yau 'yan siyasa na raba kan al'umma?
Ai shi sa muka lura cewa abin ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin 'yan ƙasa, ya fi ƙarfin sojoji, ya fi ƙarfin 'yan sanda, kowa abin ya gagare shi. To menene zai zamanto mafita? Shine a haɗu musulmi duk da bambance-bambancensu da kiristoci duk da bambance-bambancensu, mu zo mu tattauna. Ƙarshen zaman zai gwada maka menene mafita. Domin har a yanzu ba zan iya ce maka meye mafita ba. Domin yanzu haka ana tattaunawa, an sanya ainihin makaloli daban-daban don a isar da saƙonni a tsakaninmu. Abin da nake fata shine a bibiye mu da kyakkyawan zuciya, a bibiye mu da kyakkyawan fahimta, a ga meye manufarmu. Manufarmu shine a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Don haka in Allah da ƙarshen sakamakon zaman Zai fito da dabaru daban-daban na abin da zai taimaka wa zaman lafiya.
A ƙarshe malam, ta yaya za ku tabbatar taron nan bai zamanto na shan shayi ba, ya yi tasiri?
Ai shi ne wannan taro ne fa na musulunci, kuma musulmi ne suka haɗu suka ainihin wato tsaye da shi. Don haka za mu fito, amma kar ku manta, duk shawara da muka fito da su sunan shi shawara, aiwatarwa kuma ba a hannunmu yake ba. Sau da yawa za ka ba da shawara ka ce a yi kaza, a yi kaza, kai ba kai ne mai ɗaukan kuma zartar da abin da aka bayar ba. Ya rage wa shugabanni wanda Allah ya ba su jagorancin mu su duba ga shawara, ga mafita da za a bayar, su ɗauki matakin aiki da shi da aiwatar da shi don a zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. In suka ki, ya nuna mu mun sauke hakkinmu da Allah ya ce mu bayar, mun ba da shi. Wanda suka ki ɗauka su yi amfani da shi, su waye? Wanda ragamar jagoranci ke hannunsu.
Ya Sheikh, a ƙarshe, shi wannan babban bako ya yi jawabi ne da Larabci. Kai mana bayani kaɗan, wani saƙo ya isar ne?
Ai kusan saƙon da na faɗi a nan shine saƙon zaman lafiya. Duk inda ka gan shi a duniya yana ƙoƙari ne a zauna lafiya. A fahimci ƙasar Saudi Arabia a matsayinta na alƙiblar musulmin duniya ba ta fa manta da kuma sauran ɗaiɗaikun masu addinai ba waɗanda yake ba musulmai ba. Akwai bukatan a samu alaƙa mai kyau da zaman lafiya, su riƙa kallon Saudiya a matsayin ƙasa ne na musulmi amma mai adalci, wanda za a iya zaman lafiya da wanda ba musulmi ba, saboda Annabi ya zauna tare da su. Shi yasa wannan ƙungiya ta Rabita ta zama ta haɗa dukkan ƙungiyoyi domin isar da saƙonni, kuma a matsayinta na wakiliya babba na ƙasar da kowanne daga cikin muke alfahari da wannan ƙasa. Saboda haka muna fatan in Allah ya yarda wayannan saƙonni da ya isar na a zauna lafiya da haɗin kai, kuma ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya da ya ba da daman a zo a yi taron. In bai yarda ba, za a zo ba. Ba da wannan daman kawai shugaban ƙasa ya cancanci a yaba mishi. Saboda haka ya yaba mishi, ya yaba wa 'yan ƙasa, kuma ya nuna ana samun zaman lafiya ne da tattaunawa ba da ɗaukan makami ba. Ana samun zaman lafiya ne da sassautawa ba da tsanantawa ba. Saboda haka ta wannan hanya in Allah ya yarda za mu ga me ya sakamakon. Mun gode muku.